Ranar ta asibiti. Kamar dai yadda kuka ji, ba za ni sa sautoci ba a yau, saboda labari guda ne yau, shi ne fitowar da shugaban ƙasa ya yi a jiya a cikin talabijin ta ƙasa, inda ya yi fira da Faransanci har kusan awa 5.5 ko fiye da haka. Kafin in yi raskwana, kuma kafin a yau cikin daren yau watakila za ku ji shugaban ƙasa inda zai yi fira da Hausa. Zan jinjina masa. Zan jinjina masa bisa jan aikin da yake ne yana ci gaba da yi. Wato ba za mu gaji da fitowa mu faɗi ba, saboda idan an yi ya kamata a huto a ce an yi. Jama'a, ku lura ku gane da wani abu. Yau dai akwai wasu tabi'o'i da dama wanda a da tsohon gwamnatoci na farar fula suke yi a ƙasar mu. Wanda wannan bawan Allah da ya zo, wannan tabi'o'in an maida su gefe ɗaya saboda ganin ba sa da amfani kuma ganin ɓata lokaci ne. Jama'a, mu lura mu gane wani irin tabi'o'i ne. Yanzu dai kuna tune salloli daban-daban aka yi, wanda a da dai Turawa ne suka ba mu wai mulki bayan mun huta mulkin mallaka bisa kan a bisa takarda. Aka hudda ranar wanda aka ce mun samu independence, mun zama republic. Kun san dai da duk ana fitowa shugaban ƙasa ya jawabi, a yi wasu shagulgulla, wannan ababen duk ya tsaida su. Saboda a ganin shugaban ƙasa, fitowa ma yin wasu shagulgulla a wannan ranar kamar ma mun ji daɗin wai mulkin mallakar da aka mana. To wannan ta ƙare. Mu lura mu gane. Bugo da ƙari, kun san kowace shekarar Turawa idan shekara ta kewayo akan yi biki wanda ake zuwa wurin shugaban ƙasa a masa barka da sabuwar shekara. Wanda suke farawa ina ji su ne ministoci, ambasadodi, jami'an tsaro, ƙungiyoyi daban-daban, duka sai an yi défilé ɗaya ɗaya ɗaya, kowa ya kwashi awa ɗaya biyu a je a ma shugaba wai barka da sabuwar shekara. To ta ƙare. Jama'a, mu lura mu gane. Ba ma cikin lokacin ɓata lokaci, a'a, muna cikin lokacin ci gaba da lokaci mai amfani. Duk ya tsaye da wannan. Sabuwar shekara ta Turawa ta zo, ita ce watan ta alaf 2026. Kun ga wani taro da aka yi fadar shugaban ƙasa inda aka zo ana mashi discours nouvelle année, nouvel an. Ya tsaye da wannan duka abin, ya tsaida, ba mu da wannan lokaci, ba ma da ya tsaida. To ababe da dama kamar haka a yau idan aka bincika, shugaban ƙasa ya tsaida saboda abin da ke gabanmu ya yi haka. Al'amarin da ke gabanmu ya yi wannan a zo a masa barka da shekara, a'a. Abu ɗaya ne wannan yana yin sa. Salloli namu na addinin Musulunci, idan aka yi sallah ta Idi aka komo, ana zuwa a shugaban ƙasa barka da shekara. Allah nuna mana shekara kuma ta gaba. An yi ana yin wannan. Wannan kuma ai mun yarda da haka. Eh, ba laifi ba ne. To amma wannan ababen duka suka zamanto kamar dai bidi'o'i ne wanda ba sa da kai ba sa da kawa, ɓata lokaci ne kawai maimakon ashe a yi ta aiki, a'a. Shugaba ya tsaida. Allah Ubangiji ya tsare ka. Kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da baka ilimi da fasaha wadda za ta waton sa ƙasarmu ta kama hanya. Kafin yanzu in fita shafin jinjina maka, mon général. Kafin in shiga shafin waton firar da kai jiya a Faransanci. Waton ina kira ne inda hali, waton in kuma 'yan jaridu ne ya kamata su yi wannan abin, su yi ƙoƙari su yi sa. Saboda na duba jiya a cikin firarka ta Faransanci, na yi tsammani ɗan jarida zai ma tambaya bisa kan Waton kucece-kucecen nan da 'yan ƙasa suke wai abin ma bai tabbata ba, ba mu shi ba ma Algeria ta aiko wani mutum a Yamai domin a gayyace ka ko wani abu. Mutane dai suke ta ake ana ta maganganu a bisa yaren gizo bisa kan wata firar da shugaban ƙasar Algeria ya yi. A namu gefe 'yan gwagwarmaya, musamman a fannin Hausa, mun fito mun ba da ra'ayinmu kuma mun ja hankalin jama'a bisa kan menene ake cewa diplomasiya, me ake nufi. Kuma mun huto mun nuna ma al'umma cewa hulɗa tsakaninmu da Algeria wato al'amarin tattalin arziki ne tsakaninmu da Algeria. Wannan bututun da zai fito daga Najeriya ya ratsa har abin nan, wannan tsohon abu ne tun na shekara 1970 da wani abu aka ci. Ba zan shiga a cikin wannan ba. Amma mu muna yi, mun yi tsammani jarida za ta hutowa ta yi magana ta fahimtar da jama'a, saboda 'yan uwanmu na ƙasar Mali sun tada jiyojin wuya cewar AES, jamhuriyar Niger za ta cin amana AES, ba su san abin da ake ciki ba. To mu mun mai da martali, mon général, mun mai da musu martali, mun ja hankalinsu. Abin da muka sani, abin da muka iya yi, mon général, mun yi. Muna fatar akwai shafi da ake yi a gidan talabijin wanda ake wallafa a gidan talabijin na AES, kamar a aika Mali, talabijin ta Mali da Burkina. Wato ana iya yin comment na kirki a gidan talabijin ta Niger wanda za a aikawa talabijin ta Mali ta sa, talabijin ta Burkina ta sa, su san da cewa mu a'a Niger, yanda ita ƙasar Mali take nan ta yi hulɗa da ƙasar Senegal bisa kan wato al'amarin ruwa da sauransu. Wato mu ma muna da hanya ne, mu ma ya cancanta ne mu ci amfani. Ba dan muna cikin confederation ba za mu tsaya cikin talauci, za mu tsaya muna ji muna gani ga amfani. A'a, kuma gayyatar da aka ce an maka faɗi ne ake. Al'umma ta zuba bakinta, ta ba da ra'ayinta. Ko da wannan abin ya tabbata, ko da gobe ya tabbata an ce mon général waton ka tafi, al'umma ta ce bata yarda ba, bata amince ba da ka tafi. To abun ma bai zo ba a mon général, amma ka gafarce ni mon général, tilas ne mu yi magana saboda abin da mutane suke faɗi ne. Sun ba da ra'ayin, sun ce kakka tafi. Tafiyar kuma na san babu ita, tunda ma wai wani zance ne ma, yaushe ma aka ce an gayyace ka? Eh, faɗi ne fa ake. Shi ba shugaban ƙasar ta Algeria hutuwa ya ce yana fatar ya gayyace ka. Jama'a mu lura mu gane wannan, shi da nake so in faɗi mon général. Amma jiya ka huto, ka huto jiya ka ɓaro ta, ka fito jiya ka faɗi magana pripalo yanda ka saba, yanda nake gaya ma mutane kulliyomin, in ka fito da an ga fuskar ka, tsakani da Allah kake magana, tsakani da Allah kake fitowa ka faɗi gaskiya, wanda ta ma daɗi ta masa daɗi, wanda bata ma daɗi ba kuma wannan ci gaba da abin da yake yi. Ka fito a daren jiya ka tona sirri da dama. Abin da na ji shugaban ƙasa ta jiya yana faɗi, ni mamaki ne. Billahi lazi, wannan firar ta jiya da shugaban ƙasa ya yi, idan aka tashi aka rubuta ta akan yi littafi, saboda tarihin da shugaban ƙasa ya ɗauko, mutanen ƙasashen Afirka da dama sun yi mamaki. Kakane shugaban ƙasa soji wai wanda ake tsammani soji bai san komi ba, abin da Abdurrahman Tchiani ya faɗi jiya a Faransanci, ya faɗi tarihi wanda kowa mamaki ne yake. Firar ta jiya ya yi ta, ta yi tsawo. Mun jira ta Hausa ta zo saboda ƙurewar lokaci ba mu ga ta Hausa ba, amma na san watakila a daren yau shugaban ƙasa zai firar nan da Hausa da Zabarmanci. To amma kafin nan, da yake shirin mu lura mu gane ba za mu kwana ba, ba za mu dakata ba. Ni na duba kaɗan, na duba firar ta kamar général. Wannan firar na gutsuro ababe da dama, na ga ababe wanda ya kamata in maganta bisa kansu wanda ka faɗi, amma babu sauti ko ɗaya. Waton da shugaban ƙasa ka fito kai magana, musamman ka fara da ziyarar da ka kai a ƙasa, ka fara da sanar da al'umma cewa ka kewaye jamhuriyar Nijar kaf, gabas da yamma, gusum da arewa, kilomita 4,000 da nawa ne?
Ka yi a cikin mota domin ka je ka ga abin da ƙasa take ciki. Wannan kuma ya ƙaryatar da waɗanda suke cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ba za a zo a zagaya a cikinta ba, ƙasa ce wadda take ƙarƙashin yaƙi, tana cikin yaƙi, babu kwanciyar hankali, duk inda ka bi za a tare ka. Shugaban ƙasa ya yi magana bisa ababen da ya gani a jihohi da gundumomi inda ya sadu da al'umma, ya yi jawabai. Ɗan jarida ya masa tambaya a bisa kan al'amarin tsaron ƙasa. Shugaban ƙasa ya ɗauko zancen wannan hari da aka kawo a filin jirgi na Diori Hamani. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan harin da aka kawo a filin jirgi na Diori Hamani, shugaban ƙasarmu ya fito na farko ya jinjina ma jami'an tsaro wanda a ran nan suka nuna zarumtaka, suka nuna gwaninta da iyawa. 'Yan ta'adda wanda suka kama na hari, sanin kowa ne da hannun Faransa ita ce tsaka, da shugabannin ƙasashen Afirka guda biyu wanda da hannunsu a ciki, Patrice Talon da Alassane Ouattara. Amma wannan harin da aka kawo, a cikin minti 20 jami'an tsaronmu suka tarwatsar da su. To wannan minti 20 kin da aka yi, an tsaida ne daga bakin filin jirgi wanda suka zo aka kashe aka, amma an ci gaba da gwagwar, an ci gaba da hari, an ci gaba da yaƙi, saboda sojojin sun bi su har nesa, sun bi su har inda ba a tsammani, suka yi ta kashe su, aka yi ta kashe su kamar kuɗa. Haka shugaban ƙasa ya faɗi. Eh, kar ku yi tsammani wannan minti 20 kin an tsaida ne na wajen filin jirgi, aka kama wanda aka kama, amma daga baya wanda suka tsere aka bi su, aka yi ta ba su wuta, aka yi ta ba su wuta, sai da aka ga ƙarshen su. Wannan harin an jima ne da aka tsara shi, aka ce za a yin sa. Wanda suka tsara shi, musamman Faransa, har rubutu ta yi bisa kan takarda, ga lokacin da ya kamata a yi attack, ga lokacin da ya kamata a dakata, ga inda za a, ga inda za a. Shugaban ƙasa ce idan sun samu nasara, inda sun ci nasara a wannan lokaci, nan take za a kai hari a wuri bakwai, gari bakwai. Akwai hari da ya kamata a kai a garin Tamu da Sai da Torodi da Tera da Bankilare da Bani Bangu da Ayiru. To Allah ya sa ba a ci nasara ba filin jirgi. Wannan shi ya sa ba a ci gaba ba da neman hari a kai a wannan wato gari ruwan da na gaya muku. Shi Macron da kuma karnan farautarsa, shugabannin nan na ƙasashen nan guda biyu, manufar da Faransa ta ce musu shine a yi ƙoƙari a tarwatsar da ƙarfin mutanen nan, musamman jiragensu na yaƙi. Wato suna nema ne duk jiragen yaƙi da wani jirgi maras direba da mai direba a ɓata shi, a toye shi, a ƙone shi. Saboda a ganin Faransa, idan wannan ƙasashen guda uku suka yi rishin jiragen sama da jiragen maras direba, to abin zai zo musu da sauƙi domin a sabke wannan shugabannin guda uku. Kai jama'a, kun san kuɗi nawa aka zuba wai wannan harin da aka kawo a filin jirgin Yamai? Shugaban ƙasa ya ce waton kontra ce ta miliyan 300 sefa. Miliyan 300 sefa wannan an zuba 200, 200 nan da aka zuba ma 'yan tawaye, 'yan ta'adda, waton saboda su yi shirye-shiryensu, a gyara wannan, a gyara wannan, an zuba musu. Yanzu miliyan 100 ana jira sai an ji an zo filin jirgi, an halba, an halba, an yi arangama. Lokacin nan wata ƙungiya ya kamata ta fito ta faɗi ta ce ita ta yi. To da zarar da ta fito za a bata miliyan 100 kin nan, ba a ba da su ba. Sabilin haka ne kuka gani bayan harin da aka kawo a mai, sai da aka yi kwana 3 ba a san wane ne ya kawo wannan harin ba. Ashe ana jira a zuba wannan miliyan 100.
Sai da aka yi kwana 3 aka zuba musu miliyan 100 da suka yi saura. Lokacin nan suka ce, suka fito suka ce wannan 'yan ta'adda 'yan Islamic Sahara ne su ne suka yi. Alƙaida Islamic ko kuma su dai suka yi. Lokacin nan suka fito suka faɗi bayan kwana 3 sai da aka zuba kuɗi. Ku ji fa. A bisa tambaya da ɗan jarida ya masa, wai ina aka kwana bisa ƙarfin wuta da sojojin ƙasashen nan namu guda uku ya gare su? Shugaban ƙasa ce ai ba sai na gaya maka ba. Ba sai na gaya, sanin kowa ne a yau. Sojojin ƙasashen nan guda uku, waton ƙarfin wuta, ƙarfin yaƙi, ya ce wani abin ba a fitowa ana faɗi. Wani abin sirrin sojoji ba a faɗi. Amma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce ma ɗan jarida, alhamdulillah, mu gode ma Allah. To mu yau ga mu a shekara 2, ƙasashen nan guda uku mun tashi mun girka rundunar sojoji namu, la Force Unifiée de la Confédération des États du Sahel, AES. Sojoji wanda aka yi tsammani a da 5,000, yanzu an ƙara ma 6,000 ne. Ya ce a yau a shekara 2 gashi mun girka kwamfanyar mu ta sojoji namu na ƙasashen nan guda uku. Ya ce a daidai wannan lokaci ina rundunar sojojin sai da yawo wanda tun shekara ta 1919 ana jira a ji sai da yawo ta girka kamfanyin sojoji na Afirka ta Yamma, babu. A lokacin da aka so a kama Nijar hari ma ai sun ɗauko zancen, babu. To mu muna da, mu a yau soji 6,000 gare mu da jiragen yaƙi, jirage maras direba na ƙasa, duka muna da. Kenan mun yi abin da ita sai dawo ba ta yi ba a tsawannin shekaru tun da aka girka ta shekara ta 1919 aka ce za a yi, ba a yi ba. To mu ga mu shekara 2, alhamdulillah, shugaban ƙasa ce ana nan ana ta ƙoƙari, ana ta tarwasar da su fiye da yadda ake tsammani, wato 'yan ta'adda. Bisa kan al'amarin tattalin arziki, sanin kowa ne, shugaban ƙasa ce arzikinmu ɗaya ne, shine uranium kinnan. Yau shine ya ja mana duka ƙwanjini da ƙiyayyar da ake mana a yau. Ya ce uranium kin da a da magabatanmu da kansu suke cewa tokar banza ta hishi. Magabatanmu da kansu suke cewa waton albasar galmi ta fi daraja. Albasar garmi ta fi kama Nijar kuɗi da uranium. Haka suka faɗi a lokacin. Aka wayi gari yau muka tashi muka kama arzikinmu. Da muka kama shi, Faransa ta ɓata na'urori kamar da na saba gaya muku. Shugaban ƙasa kuma bisa wannan magana. Aka ɓata na'urori sam sam sam, sai da gwamnati ta zuba miliyar kusan 240 ina ji. Aka zuba domin a tada mashin, a gyara na'urori, a biya bayin Allah ma'aikata wanda Somaïr, Faransa, Orano tattahi ta ƙyale, ba biya ba komi. Kuma da Faransa take cewa ton dubu dubu, ina dubu? Abinda Faransa a lokacin da aka zo ton kin da adda bata wuce ton 100 da wani abu ba wanda Faransa ta fuddo, shikenan fa. Amma da suka tafi, da Niger ta fara fuddo uranium, ma'aikatan Somaïr suka fara fuddo uranium, a yau abin da ke gare mu Allah ɗaya san shi. Kenan a bar cewa ton dubu da wani abu ke gare su. Wato tattalin arziki sai a ce alhamdulillahi, abin da kaɗan kaɗan yake zuwa, daga nesa muka fito, shekara 60 da wani abu ana kwasa wannan arziki, ba mu san ina yake tahiya ba. Kenan kada a yi tsammani abin yau ne zai kare ko gobe zai kare, a'a. Ya ce amma kuma zancen uranium ya kare, ya zama namu, kuma za mu sai dama wanda muka ga dama, duk wanda ya zo ba mu daraja za mu sai dama. Ɗan jarida ya masa tambaya bisa kan wuce kucece kucece da mutane suke yi, ana nan ana sayan motoci a rage ɓanna, gwamnati ta rage ɓanna saboda an gani ɓanna ta yawa, an yi kaza, an yi kaza. Shugaban ƙasa ce to shi dai tun da ya kama ragamar mulki shekara ta 2023 juye, bai san ba da an sayo wata sabuwar mota aka kai ma wani ofishin minista ko ta gwamnati, a'a. Ya ce duk motocin da ake siya, in ma an sayo motoci a yau, wato na jami'an tsaro ne.
Duk wata mota da aka sayo a jami'an tsaro kada ake sayan ma, amma ya ce ba a taba sayo mota ba domin a kai ma ministrori ko a yi wani abu a cikin na bidi'a, babu. Jami'an tsaro kawai, wannan kuma ya zama tilas. Aka masa tambaya bisa kan wai menene aka yi shugaban ƙasa. Ministan man fetur, so uku ake sake ministan man fetur, me aka yi? Ministar bai shekara guda sai a sake shi. Da shi da darakta na custom, wato directeur general na douane, shi ma directeur na douane so uku aka sake directeur na douane. Shugaban ƙasa ya ce to abin mamaki ne. Ya ce idan za a ɗauki ma'aikaci sai an samu takardar shi a yi raskonash a gani in ya cancanta a bashi wannan aiki. Cikin binciken da ake, ya ce akwai bincike na musamman da police suke yi da justice take yi, bincike na ganin mutumin nan ba ƙazami ba ne, ba ɓarawo ba ne, bai yi wani abu ba. Idan aka yi wannan lokacin nan za a bashi aiki. To amma bai hana ba in an baka aiki, in baka yi shi ba yadda ya kamata, in kuma ka fita cikin hanyar da aka tsaida, in ka fita daga hanya, hanyar da ka ɗauka ta sha bamban da ta ci gaban ƙasa, ta sha bamban da amfanin ƙasa, ya ce tilas za a fidda ka. Kenan fidda wato ministan man fetur a sake shi so ɗaya, so biyu, so uku, ya ce shugaban ƙasa ce za a ci gaba da haka. Duk wanda bai yi aikinsa ba, wanda aka gani aikin nan nasa baya cikin hanyar alheri, baya cikin hanyar amfanin ƙasa, tilas a sake ka, saboda ƙasa kake ma aiki. A kawo wani, nawa suke nan suna jira wanda suka iya aikin, tilas a basu. Ya ce haka ne. Wato darakta na custom douane so uku aka sake shi, ya ce tilas ne. Ya ce na ɗaya kusan da sani an custom sojoji ne kamar mu, mun ɗauke su 'yan sanda. Ashe ko ɗan sanda in an sa ka aiki ana so ka yi shi fi sabilillahi, ka yi shi tsakani da Allah, ka yi shi kuma na ƙasa. Idan an ga ka fita hanya tilas a sake. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shugaban ƙasa, waton ɗan jarida ne yanzu ya masa tambaya bisa kan har ila yau tsakaninmu da Najeriya da Benin. To, shugaban ƙasa ce tsakaninmu da Najeriya da Benin wallahi ba mu da matsala, muna da matsala da magabatan. Muna da matsala da magabatan saboda mun ja hankalinsu kuma sun ki saurare mu, ba su saurare mu ba. Ya ce shugaban Najeriya, musamman ƙasar Najeriya, ya ce ba irin labarin da ba su ɗauka suka ba Najeriya ba. Najeriya ta yi kwance da kaya, aka mai da maganar banza. Ya ce yau duk abin da ake nan ana, ya ce shi abin da ke bashi takaici, wato 'yan Najeriya ne za a gallaza ma. Ya ce kuma baya son ganin irin wannan al'amari, saboda ta wannan hanyar ce shugaban ƙasa ce abin na masa zafi har ya kai godiya ta musamman. Ya ce duk da abin da aka yi a yau, shugaban ƙasa ce yana kai babbar godiya zuwa ga al'umma ta arewacin Najeriya da malaman Najeriya. Ya ce al'umma arewacin Najeriya da malaman Najeriya, ya ce sun nuna ma Nijar kamna a lokacin da ECOWAS ta ce za ta kama mana hari, a lokacin da ta mana takunkumi. Ya ce arewacin Najeriya sun tashi tsaye, 'yan uwanmu ne, sun nuna mana ɗiyauci, sun nuna mana goyon baya. Ya ce amma abin da ake yi a yau, abin da gwamnati ke yi a yau, ya ce abu ne wanda ga shiga kamarsa, abin da ya kamata su yi sun yi, shi ne ba da labari a gaya ma Najeriya abin da ke abkuwa a ƙasar. Shugaban ƙasa faɗi wurare daban-daban, ya faɗi inda ake taro, ya faɗi inda 'yan ta'adda suke, ya faɗi wane ne ke ba su kuɗi, ya faɗi sunaye. Ya ce duk da haka ba a saurare shi ba. Ya ce to yanzu bai san abin da zai yi ba. Ya ce shi ne fa abin da ya gama shi da wato Najeriya, musamman shugaban Najeriya. Shi kuma waton Patrice Talon. Patrice Talon, shugaban ƙasa ya tona sirrinsa. Eh, sirrin Patrice Talon da Abdurrahman Tchiani ya tona a jiya ba mu taba jinsa ba. Bai ma ɗauko zancen Tinubu ba kamar ma waton Patrice Talon. Patrice Talon, shugaban ƙasa ya ɗauko magana ɗaya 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 ɗaya. Shugaban ƙasa ya faɗi yawancin jiragen sojojin Faransa da ke Benin. Ya faɗe su ɗaya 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 ɗaya.
Ya ce wani ƙyashi ne za mu ma ƙasar Benin, saboda 'yan Benin sun ce wai Niger tana kishin Benin. Abdurrahman Tchiani ya ce wani irin kishi za mu yi ga ƙasa 'yan, menene Benin ta yi wanda za mu yi kishinta mu ce ba mu ji daɗi ba? Shugaban ƙasa tona sirri ya ce na ɗaya, ina so in sanar da ku, jamhuriyar Nijar girmanta 1,000,000 da kilomita 267,000 kare, kilomita kare girman jamhuriyar Nijar. Girman ƙasar Benin, idan ka ɗauki ƙaramar jiha, ita ce jihar Dosso, ita ce ke da girman Benin. In aka yi ƙididdiga, kana iya ɗaukar Benin, ƙasar Benin kaf, ka kawo ta so 11, za ta samu wurin zama a cikin Nijar. Ya ce amma duk da faɗin ƙasarmu, mun kula da ƙasarmu, ba inda za a ce a yau akwai 'yan ta'adda suna kwance ba a korarsu, ba a ce ba a kawo hari. Amma kaf jamhuriyar Nijar jami'an tsaro suna ko'ina. Nijar tana hannun Nijar, Nijar tana hannun mulkin Nijar, tana hannun gwamnatin Nijar, tana hannun 'yan Nijar. Babu wata ƙasa da ta zo ta girku. Patrice Talon ya zuba kuɗi, har kuɗi ya ɗauka ya zuba domin a ba 'yan a sayan ma 'yan ta'adda babur. An yi haka. Shugaban ƙasa Tony Sir ya faɗi wasu ababe wanda ya ce yana jira Patrice Talon ya zo ya magana. To ni jama'a mu lura mu gane, wai zan abin nan kaɗan. Mu shugaban ƙasar mu in ya huto yana da hujjoji wanda zai huto ya gaya ma rana kaza, lokaci kaza, wuri kaza. To kai ka ce ƙarya yake. In ƙarya yake, ai kana da hanyar ka kai shi koti. Dokar duniya ta baka izini ka ce wane shugaban ƙasar Nijar ya azamin abin nan, gashi mu tafi wurin shari'a. A je shari'a. Kuma shugaban ƙasar mu yana da hujjoji, ya faɗe su. Jiragen ma da yake faɗi, billahi la ilaha, in ya faɗi jirgi sai ya faɗi lambarsa, ya ce jirgi kaza mai launi kaza mai lamba kaza, kuma jirgin yaƙi ne, jirgin kaza ne. Ga wannan jirgi lambarsa kaza, haka yake, shi wanga jirgin na ɗauka sojoji ne. Ga wanga jirgi ga lambarsa kaza, lambarsa kaza, shi kuma wannan jirgi ne mai leƙon sirri. Kaf ɗaya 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 Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi. Kuma a ce mutumin nan wai ƙarya yake, bai san abin da yake faɗi ba. Shugaban ƙasa ɗaya ya fito lokacin da ya gangara bisa shugaban ƙasar Abrikos, Cote d'Ivoire, a shekara ta 2004. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce ya yi aiki a Cote d'Ivoire, ba aiki, ya yi aiki, ya sha ragamar wato rundunar sojojin Niger wanda aka ɗauka a cikin majalisar wato sojojin kwantar da yake na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yawa ya je shi ne ke gaban sojojin na Niger. Ya ce ba inda bai shiga ba a cikin Cote d'Ivoire, Ivory Coast, ba inda bai bi ba. Ya ce ya je domin a yi kwanciyar hankali a Cote d'Ivoire. Kuma ya tone sirri, ya ce kiri-kiri sojojin ƙasar Faransa suka yi ta faɗa suna sata kuɗi a banki. Ai kun ji an sata kudade da dama a banki, har aka azama Gbagbo, aka ce Gbagbo ya yi sata kuɗin bankoki. To ni dai ban abin nan ba, amma shugaban ƙasa ce sojojin Faransa suka fasa bankoki suka ɗauki kuɗi. So sai dai Allah ya sa kuɗin ba za su iya taya da su Faransa ba. Yo kuɗin sefa ne, sefa in ka kai su Faransa ma ba za su yi amfani ba. Kenan a nan dai Ivory Cote d'Ivoire suka kashe kuɗin. Kuma yace sojojin Niger suka yi gadin waton wanga Watara a otal kin da yake a lokacin. Shugaban ƙasar mu ya ce bai da matsala da 'yan uwanmu na Cote d'Ivoire ko na Benin, amma ya ce su san da sani ƙasashen nan shugabanninsu da hannunsu a ciki. Watara har faɗi aka ce rana kaza, wuri kaza, ka yi kiran zaman taro, ka kirwa ne, ka kirwa ne. Wannan zaman taron ya samu halartar Benin da kuma Faransa. Kana iya fitowa ka ce ƙarya ne, ka fito ka ce ƙarya ne, rana kaza, wuri kaza, shugaban ƙasa duka ya faɗi. Wai ni me yasa aka ce in aka ce soji, ballantana ɗan bariki dai, ɗan bariki ɗan farar hula zanca, idan aka ce mutumin nan soji ne, Kawai shi soja an yi tsammani mutum ne wanda bai da ilimi, bai san komi ba, sai ɗaukar bindiga da sa tare da abin ga shikenan. To Abdurrahman Tchiani ya nuna ma duniya soji na da ilimi. Sirrin da ya fito yana ta faɗi, abin bai da iyaka. A bisa kan al'amarin cimaka, shugaban ƙasa ce sai mu gode ma Allah a yau. Ya ce da muka zo ba ma da cimaka isassa kamar haka. Ya ce yau a gode ma Allah, a tsawon shekarar nan 2 ba mu taba meka ma hannu ko ba mu taba meka hannu ga kowa ba domin mu samu cimaka. Yau abincin kanmu muke, cimakar mu tamu ce, mu muke amfani da mu muke noma abincinmu mu ci da kanmu. Ta ƙare, masaranmu, shinkafarmu, alkama duka. Yace kuma za a ci gaba, za a ci gaba har ya kasance wato cimaka gatanan barkatai ko ina, har ya kai inda za mu kaiwa a ƙasashen waje. A bisa kan zancen tsakaninmu da wato me ake cewa Shinuwa, kun san a lokacin mun samu ɗan jayayya tsakaninmu da Shinuwa, musamman wajen al'amarin fuddo waton man fetur. Da aka ma shugaban ƙasa tambaya, ya ce to abin da ya sa mu da Shinuwa ba ɓata muka yi ba, waton jan hankalinsu muka yi. Mu lura mu gane al'amarin tattalin arziki, abin da suka saba a da ba shi bane ba. Mun sa ku aiki a tono mai, kuma akwai magabata wanda ba su yin abin da ya kamata. Ya ce Nijar ba za ta yi asara ba, man fetur na Nijar ne, mu muka yarda da ku, ku zo domin mu tono wannan man fetur. Ashe ko ku samu riba ku mu samu tamu, ba ku tashi ba ku kwasa ku yi ababe wanda ba gaskiya ba ne. Ya ce sabila haka aka sake magabata da dama. Ya ce har aka sake jakadan ƙasar China, wanda a kwanan nan ma ya je fadarsa ta shugaba sun yi fira. Shugaba ya ce ba mu hana ba, duk wanda ke so ya zo mu yi hulɗa da shi ta fannin tono arzikin ƙasanmu, ba mu hana ba, ba mu da zaɓe, amma muna da ƙa'ida wadda ya kamata kowa ya bi. Idan baka bi ta ba, ba za mu yarda da kai ba. Ba ruwanmu da kyawun fuskarka, ba ruwanmu da launin fatarka, abin da muke dibi ɗaya ne, wato amfanin ƙasarmu. Ka samu ribarka, mu samu tamu, amma ba ka zo ba waso su ka kwasa ka ƙyale mu. Shugaban ƙasa ce wannan ya ƙare. Ya ce shi ne wai rashin jituwar da ya samu tsakaninmu da 'yan Cana, kuma kun san 'yan Cana su 'yan kasuwa ne, nan da nan sun lura har sun gane. Shugaban ƙasa ya yi kira bisa ga 'yan kasuwa masu hannu da shuni, inda aka masa tambaya bisa kamfaninmu na man fetur wanda ake ce ma Sonidep. Yaushe ne Sonidep za ta fara fuddo waton tanon bakin mai, waton mai wanda baril? Shugaban ƙasa ce ai zancen kuɗi ne. Ya ce zancen kuɗi ne, ina masu kuɗi na ƙasa ba a tashi a gamu, maimakon sai mun jira turawa kamfanin turai sun zo ko na wata ƙasa ko China ko wani wuri su za su zuwa su zo su tono man fetur. Ya ce alhali muna iyawa wasan masu hannu da shuni su gama kuɗi, su gama kuɗi, a ce ga shi dai wannan an girka kamfani kuma na 'yan Nijar ne, masu kuɗin Nijar ne, kowa na da ribarsa a ciki. A tono, a tashi, a yi matatsa, babban matatsa, mun samu mai. Ya ce akwai shi mai, Allah ya ba mu mai shimfiɗe a ƙasa, man fetur yana shimfiɗe ko ina a ƙasar nan tamu. Amma shugaban ƙasa ya yi kira ya ce ya cancanta 'yan ƙasa su gamu a duba wata hanya za a yi masana'antu banda ma na man fetur. Ya ce wajen masana'antu a yau, masana'antu, ya ce gwamnati a yau ta buɗe hanya wadda 'yan kasuwa masu hannu da shuni sukan iya tashi su buɗe masana'antu. Ya ce an fara, da dama suna nan sun fara, amma wasu har yanzu ba su gane ba.
Ya ce abin da muke fata ga masu hannu da shuni a yau, ba a tashi ba ana kasuwanci kawai. Akwai kasuwanci wanda bai kawo ma kowa riba, kai kaɗai yake kama riba. Shine import export. Sai dai ka yi oda kaya su zo, baka ɗauki ma'aikata ba. Ma'aikata nawa ne? Amma in ka girka masana'anta, babba masana'anta a ƙasa gata, za ka ɗauki ma'aikata 40, 50, 60, 100, 200. Ƙasa ta ci amfaninka, al'umma ta ci amfani. Shine shugaban ƙasa ya yi kira. Jama'a, ku dan gafarce ni saboda a gaggauce ne ni ma na yi dibin wannan firar ta shugaban ƙasa, na tsamo wannan ɗan abu na duba, na ce in sa shi a cikin firin mu lura mu gane, saboda ku lura ku gane. Amma na fi da shakka a daren yau watakila za ku ji waƙa ga bakin mai ita aka ce ta fi daɗi. Shugaban ƙasa zai fito da harshen Hausa ya yi fira. Ina ji na ɗan ƙoƙarta a taƙaice a gaggauce. Jama'a, daga nan zan tsaida. Ina fatar Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sake sada da ku a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Tunda da a cikin filin Tokashi mai yiwuwa ne ma in sake komowa, saboda a lokacin shi shugaba ya fito ya yi Hausa. Zan ɗauki sautocin shi na Hausa watakila zan sa. A yau babu, na Faransanci ne ban sa ba. Na ce zan yi amfani da kaɗankin wanda na rubuta nan in ɗan baku shi. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da kuma waton manajan gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Niger, da kuma Abdulaziz Mammani Isaka, ni Muhammad Ataka daga nan Amurka muke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duka muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.